Da an yakufa khadirahu anil intiqali ila al ma'asi. Yanzu kowa sai ya baza kwakwalwansa ya ɗauka. Wanda yake so ya kare tunaninsa anil intiqali ila al ma'asi, domin daga ciruwa zuwa ga sabo, wa shahawati da shahauce shahauce, fala tariqa lahu illa al mujahada, baya da hanya sai mujahada. Mujahada ce kawai za ta taimaki mutum sha'awarsa ta rage, kwaɗayinsa ya rage, girman kansa ya rage, hasadarsa ta ragu, komai nasa ya ragu, wanda shi ke sabbaba su'ul khatimati. Tulal umri, ita kuma mujahadan za a yi ta tsawon rai ne, ba wai ana gamawa ba ne, ana yin ta tsawon rayuwa ne. Kuma mutum yakan ɗauki abin da yake iyawa ne. Alal misali, mutum ya ɗauka makansa duk dare zai tashi, ko da ƙarshen dare ne, minti 30 ko awa guda kamun alfijir, ya yi rakawo'in da suka sauƙaƙa, ya addu'o'i, ya istighfari. Wani ya cikin mujahada. Ya zama kuma kullum mutum yana zama da alwala, wani ya cikin mujahada. Ya zama kullum akwai wani adadi na sunan Allah da mutum ya ɗaukan makansa zai karanta, kamar istighfari. Na san wancan lokacin da farkon harka, idan mutum ya zo cikin harkar nan, to akwai abin da ake ɗora shi a kai da farko. Al misali, sai a bashi istighfari 70,000. Mutum ya istighfari 70,000, ya salatin annabi 70,000, ya la ilaha illallah 70,000. To in yi wannan, to sannan sai zama kullum bayan sallah asuba zai yi salati 100, istighfari 100, salati 100, haylala 100. Wannan har yau yan uwa suna yi, har gobe yan uwa suna yi. Don mutum ya lizumci wannan, yana daga cikin nau'in mujahada. Haka nan kuma lokacin da la'asar ta yi sakaliya, lokacin da rana ta fara yin ja ɗin nan, ga nan za ta faɗi, to lokacin shi ma lokacin waɗannan abubuwan ana ce musu azkarul yawmiya, zikirori na yau na kullum kullum. Su ma mutum zai yi istighfari 100, salati 100, hailala 100. To sannan kuma sai mutum ya ɗaukan ma kansa wani juz'i na karatun alƙur'ani. Alal misali, mutum ya ce kullum zai karanta hizbi ɗaya na alƙur'ani, kuma shi ko biyu, daidai gwargwadon hidimarka da ɗawainiyarka. Abinda ake so shine kar ka fasa, kar ka bari har ƙarshen rayuwa. Ta yiwu cikin ɗaya daga cikin wannan ayyukan ajalinka ya riske ka, sai zama da shi ne hatimarka, kuma da shi za a tashe ka. Kana cikin istighfari ajalinka ya same ka, kana cikin karatun Qur'ani ajalinka ya, kana cikin sallah. Ana son ka sama ma kanka ayyuka masu sauƙin da kake iyawa. An lura ai. Misali, ka gama sallan asubahi, ka yi tasbihin ka, ka gama, sai ka ɗauko Qur'ani kai ko hizib ɗaya ko hizib biyu, shikenan, sai kuma Allah kai mu gobe. Ya zama tutur iyakar rayuwa. An lura ai. Ya zama dai wato akwai wasu ayyuka waɗanda kake kai, ba wannan ba, ko kasuwa kake wurin sana'arka, to kana jan tasbahanka, ko kuma kana maimaita, ko da ba tasbaha a hannunka, kai bakanike ne, ko kai wani mai magini ne, ko wani mai sana'a hannu, to kana maimaita da baki, kana maimaita har ma ya zama zuciya ke yi. Dan akan kai marhalar da ita zuciya za ta riƙa yi da kanta. An lura. Wani shi ake ce mu mujahada tulul umr. Sannan kuma mutum ya ƙoƙari ya ga cewa musamman sabo, mutum ya kaurace mu sabo. Wani abin da za a ce wannan sabon Allah ne, to mutum ya ƙoƙari ya kauce masa. Dada wanda ake da baki ne, ko wanda ake da hannu ne, ko wanda ake da idanu ne, ko wanda ake da kafafu ne, ko wanda ake ko ma da menene, mutum ya ƙoƙari ya kauce masa. Ya zama duk abin da aka ce haram, to ya ƙoƙari ya kauce ma haram, wanda zai kai cikin sa ne ko wanda zai sa ga jikinsa ne, ya kauce ma wannan. Sannan kuma ya ƙoƙari ya saba da alkhairi ko mun kankanta su. Kamar a ce yau juma'a, mutum ya saba ma kansa duk ranar juma'a ya cire wani amount da zai sadaka da shi, saboda muhimmancin wannan rana din da muhimmancin sadaka a wannan rana din. Kullum duk juma'a duniyar nan sai ya yi sadaka, ko ya yi abinci an ci, ko dai wani abu dai wanda dai aikin alkhairi ne. To wannan shi ake ce mu mujahada. An lura ai. Wannan mujahada kenan, ya kashe dan shi ma'anar mujahada shine ya kashe dan. To kuma insha Allah kai ke da nasara, saboda Allah na tare da kai. Yace wannan illal mujahada durul umri fi fitami nafsihi anha, ya yaye kansa daga duniya da sha'awace sha'awace. Wa fi qam'i shahawati min alqalbi, ya ƙoƙari kuma ya tunkuɗe ma saƙe-saƙen zuci na sha'awa. Tara haram ne, cin haram din ne, yin shirya wata ƙeta ce a cikin zuciya, ya kamata a haɗu a yi kaza ko wani abu da irin waɗannan abubuwa ne. Fa Huwa al-qadr alladhi yadkhulu tahta al-ikhtiyar. Wannan shine abin da mutum kan iya yi. Kai wannan hannunka yake, zaka iya kai. Shine tahta al-ikhtiyari. Wa yakunu tula al-muwazabati ala al-khair, ya zama kana dawwama akan alkhairi. Wa takhaliyati al-fikri an shawagili, kai ƙoƙari kuma tunaninka ka cire shi daga tunane-tunane haka nan marasa amfani. Shine takhaliya, ka wohintar da tunaninka, ka cire shi daga sake-sake marasa amfani. Uddatan wa zakhiratan, da ya zama maka wannan shine tanadinka, shine ajiye ka wurin Allah ta'ala. Li halati sakaratil maut, saboda ranar da magagin mutuwa zai zo ya iske ka ɗaya daga cikin wayannan ayyuka din, ɗaya daga cikin wannan ayyukan wanda ka saba da su, to sai Allah ta'ala mulkin sarki ya taimake ka. Fa innal mar'a yamutu ala ma asha alai, duk abin da ka rayu kana yi fa shi zaka mutu akai. Mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu yana yi akai. Wai hushar alama mata alai, kuma abin da mutum ya mutu akai akan shi za a tashe shi gobe kiyama. Kama warada fil khabar, kamar da ya zo a hadisi, haka hadisi ya zo da shi. Wanda zalika, saboda haka ne nukila aka samu hadisi ko kuma kissa an ba'dhin an ko an baqale baqal, ban san me muna da baqal a nan, mace masa mai ce fa ne ko muka ce baqal mai ce fa ne yayi, amma dai baqal ya bambanta, don shi mai baqal komai na sai da
Sai da kayan rafi.
mai sai da kayan rafi, kayan lambu, kayan rafi, to shine baqal, mai sai da kayan rafi. To shi wannan baqal kana yulqanu inda al-maut kalmatai shahada, lokacin da zai yi wafati sai ana masa kalmar shahada. Mutum zai bar duniya ana so a yi ta la ilaha illallah gaban shi, ko in ya faɗa ta zama kalmar ƙarshe, in ta zama kalmar ƙarshe aljanna kai tsaye insha Allah. Allah samu dace. To ana cewa la ilaha illallah, la ana ta faɗa, shi ko yana cewa khamsatun, sittatun, arba'atun, biyar, shida, huɗu. Wa kana mashghulal qalbi bil hisabi, ba abin da ya dame shi zuciyan, ba abin da ke cikin zuciya sai lissafi. Alladhi dala ilfu, wanda ya saba da shi tsawon rayuwa, qabla al-maut, kamun mutuwa. Bai da aiki sai lissafin kuɗi, saboda haka sai ya zauna mai a zuciya, saboda haka ana cewa kaza da abin da ke faɗa ke, sai yana lissafi, ce la ilaha illa zuciya ɗaya, biyu, uku, 10, 20. Wal iyadu billahi, Allah ka tsare mu. Fa inna mal makhufu inda al-maut, abin da ake tsoro mutuwa, khadir su'in, mummunan tunani ya gitta ma mutum lokacin da za a daura sa, ya khaturu faqat, mummunan tunani ya dan gitta mashi sadaran zai fita ya zama mummunan tunanin ya gitto. Wa huwa alladhi qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, shine abin da manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wa alihi, inna ar-rajula, zaka iske mutum la ya'malu bi amali ahli aljannati, yana aiki irin na yan aljanna 50 sana, shekara 50 mutum na aikin mutanen aljanna, hatta la yabaqa bainahu wa bainal jannati illa fawaqa naqa, ba abin da ke tsakaninsa da shiga aljanna sai kaman tatsan taguwa, kamar yadda ake kama a tsit ɗin nan, shine tsakaninsa da shiga aljanna. Fa yukhtamu lahu bima sabaqa bil kitab, sai a cika masa da abin da tarihinsa ya riga ya gabata, wato a cikin littafi haka Allah ya kaddara masa abin da zai ƙara da shi kenan, iyadu billah. Wala tasu fawaqu naqatin li a'malin tujibu shaqawa, tare da cewa wannan tsid da za a ja na hantsan taguwa ɗin nan, ai bai isa mutum ya aikata mummunan abu ko ya isa mutum ko kalma ma ya furta ko ya wani aiki na gaba, ba zai iya ba. Bal hiya da khawatir, tunani ne kawai. Shi ko tunani ko da yaushe za a iya shi. Allati tataribu, wanda take raurawa cikin zuciya, wata khaturul qalbi, tana yawo a zuci, khutural barqi, irin yadda walƙiya ke fallawa, kaman walƙiya tunanin ya bayyana ya bace. Wa hadha azuma khawful arifin, saboda haka ne wanda suka san Allah tsoron su ya tsananta, min su'il khatim, suna jin tsoron mummunan cikawa. Li'annahu law arada al-insanu alla yara fil manami illa ahwal as-salihin, domin idan mutum ya ɗaukan makansa ba zai ga komai ba sai ayyukan mutanen kirki a cikin barci, wa ahwal ta'at wal ibadat, da halaye irin na masu bautar Allah da ibada, asura alaihi zalika, wannan abin zai masa wuya, zai masa wuya. Wato mutum ya ce kullum ya kwanta sai ya yi mafarkin mutanen kirki dan ya koyi da su. Wa in kana kasartu salahi wal muwazaba alaihim ma ya'thir fihi, duk da yake in mutum ya dage da ibada yana tasiri, mutum ya riƙa ganin bayan Allah a cikin mafarki. Walakin itrabatul khayal, amma dai irin wannan tunanin da ke zuwa yana dawowa, la yadkhulu bil kulliyati tahta dhabt, ba a hannunka yake, bai shiga ƙarƙashin kulawa ka da'iman da'iman.
Wa in kana al-galibu munasabatu ma yazharu fi an-nawmi lima garu fi al-yaqazati. Duk da kawai ana dacewa abubuwan da kake gani a cikin mafarkin ka zama kana cikin zurin wayannan mutane din. In mutanen kirki kai yake yawan gani, ana maka fatan ya kama mutumin kirki. An lura ne. To kada a rutuba han to shikenan muna iya da zango in Allah ya kai mu sai mu kammala wannan, sai mu shiga wannan babi ai wanda ba su yo shi ba sai su yo insha Allah.
Amma ba da ba su kawo ba ne ba.
Okay, ba su kawo ba, an ba da ayo. Okay, insha lamtana rabbi zidna ilma. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أظلم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرؤ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد آل الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.